أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni Alkanawi, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya datar da ku zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi a duk inda kuke. A gurguje ‘yan uwa, kamar yadda sanarwa ya gabata, zan ɗan yi tsokaci akan zuwan shi Malam Usman Dubun Isa da kuma yaransa gurin shugaban majalisar malamai na Kano. Wato ‘yan uwa, mu sani cewa jagorori musamman a tafiyar addini suna da muhimmanci, suna da muhimmanci kuma suna da rawar da za su taka wurin tabbatar da addinin Allah. Musamman lokacin da aka samu wani tsari ya yadda zai tafi da jagorori malama, to ya kamata a ce su malaman nan sun yi amfani da wannan tsarin don taimakon addinin Allah. Malama shugabanni ne na al'umman musulmai. Shi yasa daga cikin malaman tafsiri suke sa malama su ne ajin farko cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulul amri minkum. Akwai malaman da suke cewa ulul amri su ne al'ulama, su ne malama. To malami, in Allah ya baka dama, tabbas zaka taimaki addinin Allah, zaka tabbatar da gaskiya, amma in kai amfani da wannan dama. Duk waɗansu al'amura na addini, idan ana so al'umma su gane gaskiya, gurin malama ake komawa. Duk wata mas'ala da ta rikitar, ta tada hankali, ta janyo cece kuce, to in ana so a gane haƙiƙanin gaskiyar wannan mas'alar, gurin malama ake komawa, su ne ulul amr. Su kuma in suka ji tsoron Allah, suka yi amfani da damar da Allah ya ba su, sai a samu gyara, sai a samu ci gaba, sai a samu fahimta, saboda za su yi amfani da wannan daman nasu ne su ɗora wanda ya karkace akan daidai, su ɗora wanda yake kan ɓata akan shiriya, ko da shi ya so ko bai so ba, amma in sun yi amfani da wannan dama. To bayan an gama wannan muƙabala, akwai kiraye-kiraye da aka yi waɗanda suka zauna. Akwai 'yan tace fina-finai sun yi kiransu, duk da cewa da ɗaya daga cikin ɓangarorin suka ji sun nassanta wa'annan ba huruminsu ba ne da su kiransu. Sun nassanta musu cewa ba huruminsu ba ne da su kiransu, kuma daidai ne, saboda harka ce ta ilimi, su kuma ba malama ba ne. To da Allah yanzu me ake tsammani in aka je gurin malama? Kamar yadda aka ce wa'yancan ba huruminsu ba ne saboda harka ce ta karatu, su ba su da karatun. To in aka je gurin da ake da karatun, me ake tsammanin aji? Ana tsammanin aji Wanda yake kan daidai a tabbatar da shi akan daidansa, a gaya wa al'umma kuma wane shi ke kan daidai. Ana tsammanin wanda yake kan ba daidai ba a gaya masa baya kan daidai, a gaya wa al'umma don su gyara. Wannan shine abin da za a yi wa al'umma an tseratar da su. Wannan shine abin da za a yi wa al'umma an taimake su. Wannan shine abin da za a yi wa addinin Musulunci an ɗaukaka shi. Amma sai dai kash, ba haka aka ji ba. Sai dai kash, ba haka ba ne ya faru. Kafin na zo na yi magana, sai da na yi waya da ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan wajen, wanda duk ya mun bayanin abin da ya faru. Asali bayanan da na ringa jima, wannan bayanan ba daga malama ya kamata ya fito ba, kamata ya fito daga masu kula da ɓangaren tsaro, saboda shi malami abin da ake tsammani a ji daga gare shi karatu, ayoyi, hujjoji, shi yayi alƙalanci, ce to fa kai abin da kake faɗi cikin waƙen nan shirka ne. Haka muka yi tsammani mu ji. Shi ma ɗaya ɓangaren na Malam Usman, in akwai waɗansu kusakure, a ce kai ma abin da kai kuskure ne. To wannan shi ne abin da ake tsammanin a ji, amma ba a ji wannan ba. To abin da nake tambaya shine zuwa ga babban malami jagora Sheikh Ibrahim Khalil, Allah ya ƙara ma lafiya. Abin da nake so in gane shine wannan abin da yaron nan yake faɗi kenan, majalisar ku ta yarda da shi kenan, Musulunci ya yarda da shi cewa Annabi Muhammadu ta cikin zatin Allah ya fito. Wannan abin da wannan yaron yake faɗi cewa ai Annabi Muhammadu ya zama Allah, Allah ma ya zama Annabi Muhammadu, a matsayin ku na malama jagorori kun yadda da shi, musuluncin da kuke kai ya yarda da shi kenan. Wannan abin da wannan yaron yake faɗi cewa Annabi Muhammadu ya koma asalin ainihinsa, shi Annabi Muhammadu ya zo ne don ya kaɗaita buwayar asalinsa, wanda asalinsa shi Allah ne. Wannan majalisar ku ta malama ta yarda da wannan abu kenan. Wannan kuna kallonsa a matsayin musulunci kenan, kuna kallonsa a matsayin tauhidi kenan. Wannan duk tambayoyi ne. Shi yasa na ce kash, ba haka muka so mu ji ba. Wallahi mun so a taimaki al'umma, wallahi mun so a ɗora al'umma kan daidai. Kai ƙaddara mu da muke cewa wannan shirka ne, a ce Allah da manzon Allah sun haɗe abu ɗaya ne, Annabi Muhammadu ta cikin Allah ya fito, ƙaddara kuskure muke kai, wallahi muna so mu ji shugaban malama ya ce wannan abin da kuke cewa kuna yaƙa gaskiya ne, ku ne kuke kan ba daidai ba, wallahi za mu gyara. Mutuƙar akwai hujjoji akan wannan. Na san dai ba za a samu ba, amma ala taqdir wallahi za mu gyara. A tabbatar mana da cewa Annabi Muhammadin ta cikin Allah ya fito bisa dalilai masu gamsarwa a matsayinku na malama, wallahi za mu gyara. A gamsar da mu cewa ai Annabi Muhammadu da Allah sun zama ɗaya, sun haɗe, sun dunkule kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi, wallahi za mu gyara. A kawo dalilai akan haka. Kaga mu ma an taimake mu. Amma yanzu sai aka ban mu a duhu. Shi wancan yana faɗar shirkarsa, mu kuma gashi muna yaƙar shirkar. Ga malama kuma sun fito, a maimakon da suka yi kiran ɓangarorin su yi gyara wa ɓangarorin, gyaran ya shigo cikin al'umma a samu gyara, kawai sai aka yi wa'yansu batuttuka waɗanda kamata a ce ɓangaren jami'an tsaro su ya kamata su yi wannan zantukan, su ce a'a, saboda zaman lafiya, saboda kaza ai kaza ai kaza. Amma malama abin da ake tsammani daga gare su shine, wane kai abin da kake faɗi Cewa Annabi Muhammadu ta cikin zatin Allah ya fito ba haka ba ne. Da kake cewa Annabi Muhammad ya zama Allah, Allah ya zama shi, ba haka ba ne. Wallahi abin da muke tsammani kenan. Da kake cewa namba biyu ce ta shafe ta koma namba ɗaya, Annabi Muhammad ya zama Allah, asalinsa Allah ne, kai abin da kake faɗi shirka ne. Wallahi haka muka yi tsammani mu ji. A ce kai kuma Malam Usman, abu kaza da kai kuskure ne, abu kaza da kai kuskure ne, na haka ka gyara. Wallahi abin da muke tsammani kenan. Kuma wannan shine iya taimakon da za a yi wa al'ummar Annabi Muhammadu. Wannan shine iya taimakon da za a yi wa addinin Annabi Muhammadu. Wannan shine iya taimakon da za a yi wa musulunci. Kuma Allah ya ba da wannan damar. Yanzu kenan shi ya je ya ci gaba da waƙensa na shirka kenan. Shi ma kenan Mai Dubin Isa ya ci gaba da yaƙar wannan shirkar. Shi dai ba zai daina yaƙar wannan shirkar ba. Shi kuma wannan yaro dai ba zai daina wannan shirkar ba, saboda ba a nuna masa cewa shirkan nan kuskure ba ce. Kuma wani abu ma da na ji an ce shi malamin ya ce yana sauraron waƙoƙin kowa. Shi malamin aka ce ya ce yana sauraron waƙoƙin kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ina jin bai saurari wannan ba, na san kuma labari zai kai masa wannan zama. Tsaya in sa masa wannan ya ji. Anya kuwa Sheikh Ibrahim Khalil, Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana, anya kuwa ka ji wannan waƙa kuwa? Ka ce kana sauraron waƙoƙi na kowa kamar yadda ɗaya daga ciki ya gaya mun. Ka ce kana sauraron waƙoƙin kowa a ciki. Anya kuwa ka saurari wannan? Tsa'in sama yanzu ka ji. Sannan kuma sai mu koma cikin littattafansu mu zaƙulo inda abin yake. Kamata yi ku taimaki addinin Allah, ku hana siyar da Jawahirul Ma'ani a kasuwar Kurmi, ku taimaki addinin Allah matsayinku na jagorori malama, ku hana yaɗa kafirci cikin al'umma. Matsayi ne Allah ya baku. In kuka taimaki addinin Allah za ku yi alfahari wallahi ranar alkiyama, za ku ji daɗi. Manzon Allah zai yi alfahari da ku a matsayinku na jagorori, wakilansa, magadansa. Gadan da kuka yayi amfani in kuka taimaki al'umma, kuka datse yaɗuwar shirka cikinta wallahi. Amma tsaya in sa ma ka ji. Anya ku ka taɓa jin wannan kuwa? Aka ce ka ce kana sauraron waƙoƙin kowa. Anya ku ka saurari wannan? Tsaya in ɗan sa ma wannan ɗin ka ji. Ni abin da nace ina kyautata malam zato, anya ku ya saurari wannan? In ma yana saurara, bai saurari wannan ba. Tsaya ka ji wannan malam. Eh, tsaya ka ji wannan.
An jala masanin komai dalilin kulli, saboda kaya karaya halitta don su samu wusuli, yasa yawmul alastu sai ka bayyana kanka. Magana ce tun gabanin Adamu da akwai haskenka, ka samu nan ta cikin zatin Allah wanda ya yi ka.
Kaji fa, akramaka Allah Sheikh Malam Ibrahim Khalil, hasken Annabi Muhammadu ya samu ta cikin zatin Allah, ta ciki ya fito. Nace anya ko malam ya ji wannan ko? Anya Annabi Muhammadu daman ta cikin zatin Allah ya fito? Anya kwa malam ya saurari wannan? Ta cikin zatin Allah ya fito? Daman wani abu yakan fito ta cikin zatin Allah? Wani abu dama yakan ya fito, yana ma shiga ma cikin zatin Allah ne, ballantana ya fito? Ko da yake sun ce ai ainihi a cikin zatin Allah yake fitowa kawai yayi, bayyana yayi, amma a ciki yake. Anya ku a musulunci akwai wani abu na halitta cikin zatin Allah? Ba daban kada su ce Sheikh Ibrahim Khalil cewa shi ɗin masoyin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba ne, da na karanto ai wani abu. To sai dai sai su iya samun wannan dama. Amma Malam Ibrahim Khalil, tsayin ɗan haska wani waje. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ga abin da yake cewa na karanto, na san ka san wajen. Daman wani abu yana shiga cikin zatin Allah ballantana ya fito, ko daman akwai wani abu na halitta cikin zatin Allah? Amma tsayin ɗan karanta, malamin ka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi bayani. Eh, tsayin karanta, malamin ka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi bayani.
Tsaya in karanta da Allah. Tsaya na karanta da Allah. Ban wannan ba, amma dai tsaya dai na karanta. Ku yi haƙuri da Allah. Daman wani abu yana shiga cikin zatin Allah, ballantana ma ya fito ta shi. Halitta kuma cikin zatin Allah, ta fito ta zatin Allah. Tsaya mu gani to, musamman Sheikh Ibrahim Khalil yana girmama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Tsaya mu ji bayanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Tsaya mu ji bayanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Tsaya mu ji bayanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. In muka ji bayanin sa sai mu ji. Amma anya ko wani abu yana fitowa ta zatin Allah kuwa a musulunci? Anya ko wani abu yana fitowa ta zatin Allah a cikin addinin musulunci kuma? Da Allah ku ɗan yi haƙuri in wannan. Ku ɗan yi haƙuri, ina so ne na karanto ibarar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ya kamata ma a ce na karanto ta da ka, amma bana so ne. An gane? Bana so ne. Ku ɗan yi haƙuri, bana so ne na karanto a bisa kuskure. Shi yasa nake so na wannan. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ga abin da yake cewa. Ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa. Sheikh Ibrahim Khalil, ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa. Gashi. Ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, malaminka. Malaminka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ga abin da yake cewa. Sheikh Ibrahim Khalil, tsaya ka ji abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah malaminka yake cewa. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Ina so ne na wannan saboda in kawo harfan bi harfin ne. Saboda na kawo harfan bi harfin, shi yasa nake so na karanto daga ciki. Ga abin da malamin ka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi. Ku yi haƙuri da Allah. Ga abin da malamin ka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi. Ku yi haƙuri da Allah. Ina so ne na karanto harfan bi harfin. Harfan bi harfin nake so na karanto. Ke zan karanto kafin na tashi, zan karanto kafin na tashi, zai fi kafin na buɗe wajen. To shi yasa babu wani abu da yake shiga cikin zatin Allah, ballantana ya fito ta zatin Allah ma babu. Wannan shine addinin musulunci, ba wani abu na halittar Allah da ya fito ko ma ya shiga cikin zatin Allah. Allah daban, halitta daban. Allah daban, halitta daban. Duk wani abu in dai ba zatin Allah ba ne to halittar Allah ne, kuma halittar Allah bata taɓa cakuɗuwa da zatin Allah ba, ko da ɗai. Halittar Allah bata taɓa cakuɗuwa da zatin Allah ba. Wallahi kafirci ne a ce manzon Allah ya fito ta cikin zatin Allah, wala kafirci ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halitta ne na Allah. Dan haka ku halittar Allah bata taɓa cakuɗuwa da zatin Allah ba. Da haka wannan magana kafirci ce, wannan magana shirka ce. Ku ɗan tsaya na ɗan karanto, bana so na wuce. Sheikh Ibrahim Khalil, Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana da albarka cikin rayuwa.
Allah isa wannan saƙo nawa ya je maka. Allah isa kuma ka yi amfani da damar ka gurin ceto al'umma. Allah isa ka yi amfani da damar da Allah ya baka gurin ka ceto al'umma daga kafirci. Allah isa ka yi amfani da damar da Allah ya baka gurin ka wayar da al'umma su gane cewa wannan abu shirka ne. Ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa. Yace Allahu fawqa samawatihi ala arshihi ba'inun min khalqihi laysa fi makhluqatihi shay'un min zatihi wala fi zatihi shay'un min makhluqatihi. Sheikh Ibrahim Khalil, ga abin da Ibn Taymiyyah malamin ka yake faɗi. Yace Allahu, shi Allah, fawqa samawatihi, yana saman sammansa, ala arshihi, akan al'arshinsa, ba'inun min khalqihi, ya nisanta, ya rabu da halittarsa, baya tare da halittarsa. Yace laysa fi makhluqatihi shay'un min zatihi, ya ce babu wani abu komai kankantarsa na zatin Allah cikin halittar Allah. Yace babu wani abu komai kankantarsa, komai girmansa na zatin Allah cikin halittar Allah. Ibn Taymiyyah ce babu shi. Yace wala fi zatihi shay'un min makhluqatihi. Ibn Taymiyyah ya ce haka kuma babu wani abu na halittar Allah cikin zatin Allah, babu wani abu na halittar Allah cikin zatin Allah, ya ce babu. Na dai tabbata wannan magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah musulunci ce a wajen duk musulmi, musulunci ce, imani ce a wajen dukkanin mumini. Babu wani abu na zatin Allah komai kankantarsa a cikin halittar Allah, babu. Allah bai haɗu da halittarsa ba. Haka kuma babu wani abu na zatin Allah ko babu wani abu na halittar Allah cikin zatin Allah. Da haka a ce Annabi Muhammadu ta cikin zatin Allah ya fito, wannan ƙarya ne, wannan kafirci ne, wannan ba musulunci ba ne. Kuma babu wani dalili na musulunci da zai tabbatar da wannan shirkar, babu shi. Babu zai tabbatar da wannan shirkar, babu. Ku yi haƙuri, kira na ake. Shi yasa wannan shine maganar gaskiya. Mu koma to a gurguje, ƴan uwa, mu koma a gurguje. Duk da yake wannan magana ba ita nake so na karanto ba, amma zan karanto asalin wacce nake so na karanto wa Malam Ibrahim Khalil. Da haka to abin da nake tambaya, Sheikh ya ce yana jin waƙoƙin kowanne daga ciki, amma anya kwa kaji wannan?
Tun gabanin Adamu da akwai haskenka, samu nan ta cikin zatin Allah wanda ya yi ka, ya aje ka gabansa yana ta yin kallon ka.
Ya fito ta cikin zatin Allah. Ya kamata malama mu ji ƙarin bayani. Allah ya taimaki Sheikh Ibrahim Khalil. Dama akwai wani abu da yake fitowa ta cikin zatin Allah. Da Hausa fa aka faɗi, ta cikin zatin Allah ya fito. Daman akwai wani abu na halitta kuma da yake fitowa ta cikin zatin Allah. Ya kamata malama ku bayyana mana gaskiya mu gane. Wallahi so muke mu gane, wallahi so muke mu fahimta. Wallahi daman akwai wani abu na halitta da yake fitowa ta cikin zatin Allah. Malam Ibrahim Khalil, ai mana bayani. Akramukallahu, Allah ya ƙara lafiya. Al'umma suna so su gane gaskiya. Kuma ya ce ai Allah ya ajiye Annabi Muhammadu a gabansa yake ta kallonsa. Daman Allah yana da gaba da yake ajiye abu yake kallon abin. Malam Ibrahim Khalil, shugaban malima na Kano, Allah ya ƙara ma lafiya. Wallahi so muke mu gane gaskiyar nan. Daman Allah yana da gaba da yake ajiye abu a gabansa yake ta kallo. Kuma wannan abin ta cikin zatin Allah ya fito. Allah bai kalle shi lokacin da yake cikin zatin ba kenan, sai da ya ɓantaro shi ya fito da shi, sai kuma ya ajiye shi a gabansa yake kallon sa. In ji wannan Da kace kana sauraron waƙarsa, akram kallahu. Amma anya ko malam ya saurari wannan? Kyakkyawan zato zan masa. Ina jin bai saurari wannan ba, amma tsaya mu je a gaba ka ji me yake cewa malam.
Ka zo kana ta kaɗaita buwayar ainihin asalinka.
Kaji, ka zo kana ta kaɗaita buwayar ainihin asalinka. Wa yake kaɗaitawa? Allah. Haka Annabi Muhammad ya zo, Allah yake kaɗaitawa. To Allah nan da Annabi Muhammad yake kaɗaitawa shine asalinsa, inji wannan yaron. Ka zo kana ta kaɗaita buwayar ainihin asalinka, inji wannan yaron. Akaram kallahu, dan Allah Malam Ibrahim Khalil, wannan musulunci ne ko kafirci ne? Al'umma suna jiran ku a matsayin ku na jagorori waɗanda ake tsammanin za ku ceto su daga cikin duhun shirka zuwa hasken tauhidi, wanda al'umma suke tsammanin za ku tsamo su daga cikin duhun kafirci zuwa hasken imani. Annabi Muhammadu, in ji wannan yaron, ya zo yana ta kaɗaita buwayar ainihin asalinsa. Buwayar wa yake kaɗaitawa? Buwayar Allah. Haka ne kuma ta nan ɓangaren kenan. Amma shin ta ɗaya ɓangaren haka ne asalin Annabi Muhammadu Allah? Wannan kafirci ne to. Kafirci ne kuma al'umma abin da suka yi tsammani kenan. Za a ce kai, ka daina wannan waƙar. Wannan waƙar kai kafirci kake yi. Ba sai an ce masa kafiri ba, saboda abin da na ɗauka jahili ne. Duk da yake cewa al'uzuru bil ja'al laysa 'ala al-itlaq. Al'uzuru bil ja'al laysa 'ala al-itlaq. La uzra lil ja'al fi dar al-islam. Akwai ma'lumin min ad-din bid darura, sai ka gane cewa wannan kafirci ne. Shine nace anya kwa Malam Ibrahim Khalil ya saurari wannan. Annabi Muhammad ya zo yana ta kadaita buwayar Allah yake ta kadaitawa, haka ne. To Allah din shine ainihin asalin sa, inji wannan yara. Wallahi abin da muka yi tsammani a ce kafirci yake yi. Ba a ce an yi sulhu, sulhu akan me? Ta yaya za a yi tiyata ba a yi test ba an gane meye ciwon? Haka kawai ake tiyata? A'a, sai an yi bincike an gane me illar, me ya sabbaba, me asalin, me matsalar, me cutar, sannan a ba da magani ai. Amma duk ba a yi wannan ba. Amma tsaya mu ji dai.
Asalinka, ka samu daidaito da abin da ya zamo ainihinka.
Ka samu daidaito da abin da ya zamanto ainihinka. Annabi Muhammad ya samu daidaito da Allah, jama'a. Annabi Muhammad ya samu daidaito da Allah, in ji wannan yaron. Wala abin da muka yi tsammani za a ce a'a, Allah ba daidai yake da Annabi Muhammad ba, haka kuma Annabi Muhammad ba daidai yake da Allah ba. Saboda Allah shi al-khaliqu ne, Annabi Muhammad al-makhluqu ne. Da haka Annabi Muhammad ba sa'an Allah ba ne. Annabi Muhammad a ƙasan Allah yake, halittar Allah ne. Eh, haka ake, shine tauhidi tsantsa. Khasa'isur rububiyya ɗaya ba wanda ya cancanta ga Annabi Muhammadu. An gane, ya cancanta ga Allah ne shi kadai, shi ake bautawa shi kadai, wa da wala sharika lahu fi sifatihi wa fi asma'ihi wa fi af'alihi wa fi ibadatihi, wa'adahu la sharika lahu, shi kadai yake. Shi yake saman kowa, kowa a ƙasansa yake. Wannan shine tsantsar tauhidi. Amma Annabi Muhammadu ya daidaita da Allah, kafirci kafirci ne tsantsa, tsagwaran kafirci. Ko ka ce Allah ƙasan Annabi Muhammad yake, kafirci kai. Ko ka ce Allah daidai yake da Annabi Muhammad, kafirci kai. Menene tauhidi? Allah saman Annabi Muhammad yake. Allah mahaliccin Annabi Muhammad ne. Allah shi kaɗai yake, babu wani abu na Allah da Annabi Muhammad yake da shi. Saboda uluhiyya ta Allah ce kaɗai.
Idan ana maganar ubudiyya, to shine za a ringa hango cewa Annabi Muhammadu saman kowa yake a halitta. Duk bayan Allah ba wanda ya kai shi, Allah bai ba kuma Allah ba zai ba. Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawim wa sannahu, faqad sasa insal khalqi turran wa jinnahu. A'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha. Matsayin ubudiyya kenan, amma uluhiyya ta Allah ce kawai. Wannan shine tsantsar tauhidi, kuma haka muka yi tsammani jagorori malama su fito su yi wa al'umma bayani. Wannan ba aiki na ba ne, aikin ku ne. Dan kamata yi ku bankara, ku yi amfani da ƙarfin mulkin ku ku hana yaron nan shirka. Ni kawai ƙarƙari in yi bayani shirka yake yi. Eh, na yi bayani ka abi shi, shirka yake. Kawai abin da zan yi kenan. Na yi bayanin kafirci yake, ka abi shi, kuma ban ce masa kafiri ba, dan ba kwa ganewa. Allah ba sa ganewa. Ban ce masa kafiri ba, ban ce masa mushriki ba, dan ba kwa ganewa. Shirka yake, kafirci yake, kuma ban ce masa mushriki ba, ban ce masa kafiri ba, amma shirka ce. Haka aikin yake, kafirci ne, haka aikin yake. Kun ji fa, Annabi Muhammad daidai yake da Allah, in ji wannan yaro. Tsaya mu ji kuma me yake.
Ka samu yaƙinin cewa an same ka. Kawai ka yi fana'i har ka fito ka koma cikin ka.
Ta kun ji ko? Yawan yayi fana'i har ya fito ya koma cikin sa. Daga ina ya fito? Ya faɗi a baya daga Allah ya fito. Ya faɗi a baya daga Allah ya fito. To kaga a nan ƙarar ya bayyana dai Allah Annabi Muhammad ne, Annabi Muhammad Allah ne. Ka wanzu kai fana'i ka koma cikinka. Da ya ce kuma ya fito ta zatin Allah, to ya koma dan ya gaya ma zatin Allah nan Annabi Muhammad ne a nan. Shi yasa ya ce ka koma cikinka. Ya ce kuma ta cikin Allah ya fito, kaga Annabi Muhammadin Allah ne. Wala kafirci ne wannan, ba shi da alaka da musulunci, ko ƙanshin addini babu, tsantsatsagwaran kafirci ne zalla. Kuma duk wanda ya mutu akan wannan, wallahi dan wuta ne. Duk wanda ya mutu kan wannan mummuna aqida, wallahi babu shi babu rahamar Allah. Duk wanda ya mutu kan wannan aqida, wallahi babu shi babu rahamar Allah. Saboda inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Hunafa'a lillahi ghayra mushrikina bihi wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama'i fatakhtafu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Haka in kai wa Allah shirka, ba kai ba rahamar Allah in ka mutu akan haka. Mu ci gaba. Shine nace anya malam kam da kace kana jin waƙoƙin kowanne, anya ku kaji wannan kuwa? Tsaya mu je gaba.
Ka yayi kama da abin da sufar jikin ka ta ɗauka, ka kore biyu ta kasa ɗaukar lamba biyu ka. Haka dai sai a tsayan ka tsaya a cikin tsayawar ɗayanka, ka zamo shi ɗin ya zamo kai, kai da shi babu shirka, ka ɗayanta ɗayan ka ka koma a ɗayanka.
Kai da shi babu shirka. To shi yasa ni dai gaskiya ina zaton Sheikh Ibrahim Khalil dai bai saurari wayannan waƙoƙin ba, dan in ya saurari wayannan waƙoƙin gaskiya zai ce kafirci ne. Sai dai kawai hukuncin ne kila aka yi ba daidai ba, saboda al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Kamata ya yi bincike, wannan me yake yi, wannan ma me yake yi, shine sai a samu sulhu, a samu daidaito. Wanda yake shirka a ce masa shirka yake, a hana shi yin shirka. Shi kuma wanda Yake so ya tabbatar da tauhidi, in akwai kusakurai cikin hanyar da ya bi, sai a ce masa hanya kaza da ka bi kuskure ne, amma dai tauhidi kake so ka tabbatar. Wancan kuma sai a ce masa kai sam, wannan shirka kake yi. Amma yanzu shikenan ya tafi ya ci gaba da shirkarsa kenan cikin al'umma. To ina malaman suke? Kuma me amfanin su? Ina jagorancin yake? Me amfanin jagorancin? Kai ka ci gaba da shirkarka da sunan musulunci, ka ci gaba da halakar da jahilai, kana cewa Annabi Muhammadu ta cikin zatin Allah ya fito, ya kuma koma cikin zatin Allah ɗin lokacin da ya wanzu yayi fana'i, cewa Allah ya zama Annabi Muhammadu. Ka je ka ci gaba da gaya wa al'umman musulunci cikin gari na Kano, garin musulunci, ka je ka ci gaba da yi haka. Fa aka ce kenan a aikace. Shi Malam Usman din ashe da littattafai ya tafi, shi yasa nace abin da aka yi tsammanin aji a nan ba shi aka ji ba, abin da aka yi zato ya faru a nan ba shi ya faru ba. Shi Malam Usman Mai Dubun Isa naji shi da littattafansa ya tafi, ya ɗauka magana ce ta buɗe littafi, saboda ai ilimi ne yayi kiransu, sai kuma ilimi ya ringa yin wa'ansu zantuka. Fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Al-jam'u bayna ad-diddayn la yumkinu abadan, al-jam'u bayna ad-diddayn la yumkinu abadan, mustahil. Al-jam'u bayna ad-diddayn ba zai yiwu ba, ba a gudu da su duwawu, sai dai a zaɓi ɗaya. Ba a shirka ana tauhidi, sai dai a zaɓi ɗaya. Ba a kafirci ana musulunci, sai dai a zaɓi ɗaya. Ɗayan nan kuma ake so a ji a bakin malima. Eh, wanne ya kamata al'umma su bi? Shine kawai maganar gaskiya. Amma rufa-rufa ko lallaɓawa a tafi a haka nan ba ɗauko hanyar gyara al'umma ba. To shi yasa wannan kenan. Wannan yaron ga littafin da ya koyo wannan abin, ga littafin da ya koyo wannan abin cikin Jawahirul Ma'ani ne. Tsarin karanta ko Sheikh Ibrahim Khalil zai dan gani, kila in na haska musu in suka gani kila su ce to kai, ya kamata a hana siyar da Jawahirul Ma'anin nan. Duk wannan shirkar da malam ya ji na danna, yaron nan yana manzan Allah ya fito ta cikin zatin Allah ya koma ainihin cikinsa, ya zama Allah, Allah ya zama shi. Duk abin da yake faɗi cewa tun gabanin Adamu akwai haskensa, duk abin da yake faɗi yana nan cikin Jawahirul Ma'ani. Na da tabbata abin da yaron nan yake faɗi malam zai ce shirka ne. To shirkar gata anan, nan ya samo ta. Mu tafi cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na biyu, juz'i na biyu, shafi na 229, juz'i na biyu, shafi na 229, juz'i na biyu, shafi na 229. Kaga wannan hasken nan da yana so yake shigowa cikin al'umma, to tsaya ka ji ainihinsa ta Allah ya fito. Ainihinsa ta Allah ya fito, gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Hasken nan da yake naso da yake gudana, to ta cikin zatin Allah ya fito, in ji Shehu Tijjani. Wannan Jawahirul Ma'ani ne, wannan Jawahirul Ma'ani ne al'umma. Gashi in ka duba cikin juz'i na biyu, juz'i na biyu, shafi na 229, ga abin da Shehu Tijjani yake cewa, yana yin sharhi ne na wani salati ko kace addu'a da yake yin sharhinta. Sai ce wa nuru sari al-mamdudu, faɗinsa cewa wa nuru sari al-mamdud, yace i'lam, ka sani, annan nura sari al-mamduda, wannan hasken nan wanda yake naso yake tafiya yake gudana cikin halitta, wanda yake bada madadi, wanda yake shigowa ta inda ya fito, sai ce huwal wad'ul ilahi allazi anhu wujidatil akwanu. Sai ce jaliluha wa haqiruha min al-azali ila al-abadi. Yace fala yatimmu wujudu shay'in min al-mawjudati, yace illa bil madadi min nurihi, fa huwa an-nur al-mutlaq.
Da haka shi wannan hasken nan da ka gani ajiya ne na Allah, Allah ne ya halicce shi, ta shi ne aka samu dukkanin halittu. Halittun manya ne ko ƙanana, tun daga azal zuwa har abada. Don haka to fala yatimmu wujudu shay'in min al-mawjudati, samuwar wani abu baya cika daga halittu illa bil madadi min nurihi, sai dai da madadi ta hasken Annabi Muhammadu. Sai ce wa huwa nurul mutlaq, shine kuma an-nurul mutlaq. Zaka ga an-nurul mutlaq hasken Allah fa kenan, hasken zatin Allah kenan, hasken Allah kenan za su faɗi da kansu, sai dai da madadi ta hasken Annabi Muhammadu. Sai ce fa huwa nurul mutlaq, shine an-nurul mutlaq. Sai ce wan nuru hahuna, ya ce haske a nan, ya ce laysa huwa kama yufahamu, ba wai kamar yanda ake fahimta ba ne, annahu diya'ul munbasit. Sai ce balin nuru almuradu bihi, abin da ake nufi da haske, ya ce huwa alladhi yatimmu bihi alwujudu min Allah ta'ala bila wasitatin, shine wanda samuwa ke cika da shi daga Allah ba tare da wasita ba. Sai ya ce wan nuru fil haqiqati, ya ce haske a haƙiƙa, wan nuru fil haqiqati, haske a haƙiƙa huwa al-wujud al-mutlaq, shine samuwa ta Allah. Wan nuru fil haqiqati huwa al-wujud al-mutlaq. Kaga akwai al-wujud al-majazi a wajen su, wannan khayal ne, halitta kenan. Akwai kuma al-wujud al-haqiqi ko al-wujud al-mutlaq, wanda shine samuwa na Allah. To sai ya ce wan nuru fil haqiqati, haske a haƙiƙa huwa al-wujud al-mutlaq, shine samuwa ta duka, ta gaba ɗaya. Sai ya ce wal wujudul mutlaq, shi kuma al wujudul mutlaq la yutlaqu illa ala dhatil muqaddasati jallat wa taqaddasat. Kaji ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace shi kuma wal wujudul mutlaq, shi kuma al wujudul mutlaq la yutlaqu, ba a itlaqin sa, ba a amfani da shi illa ala zatil muqaddasati, sai dai ga zatin Allah a tsarkakewa, jallat wa taqaddasat, ta girmama, ta ɗaukaka, ta kuma tsarkaka. Sai ce wa kaunuhu mutlaqan, kasancewar samuwar Allah mutlaqan ne. Sai ce la yatraqu alayhi taghyir bi wajhin min alwujuhi, da haka babu wani canji da yake zuwa gare shi ta fuska daga cikin fuskokai. Sai ce nan an yi kuskure. Sai ce li'anna wujudahu ne na li'anna wujudahu, saboda samuwarsa min zatihi, ta zatinsa ne. Min zatihi, inda yaron yake cewa ya fito ta zatin Allah, ya fito ta cikin zatin Allah. Li'anna wujudahu nan ma min zatihi, ta zatin Allah din ya fito. Li zatihi, an zatihi, fi zatihi. Kaga duk lafazan da yaron nan ya amfani da su, ga fassarar su a nan. Shi fassara yayi, fassara yayi. Ga lafazan a nan, li'anna wujudahu, nace kuskure ne nan, min zatihi li zatihi an zatihi fi zatihi. Wanda kaga annuru ɗin nan shine dai ya zo hannan har ya koma dai haka, har ya zo cikin Annabi Muhammad, har ya zo shi dai shine dai na Allah ɗin. Shi yasa na ce to nan ga inda yaron nan ya samo wannan abu. Wannan yaron a nan ya samo wannan abin, akram kallahu. Shi yasa na ce eh, anya kuwa da gaske ne malam yana jin abubuwan nan kuwa? Anya kuwa? Mu ƙara komawa cikin dai shafi na 224, juz'i na biyu cikin Jawahirul Ma'ani, sun ƙara bayyanawa ƙarara Cewa fa shi Annabi Muhammadu ta cikin hasken Allah ya fito. Hatta a wannan ibara in ka duba zaka ga tsantsatsagwaran kafirci ce. Tsantsatsagwaran kafirci ce. Kaga cikin Jawahirul Ma'ani ne, gashi Jawahirul Ma'ani ne. Kaga Jawahirul Ma'ani? To tsaya ka ji wani sharhi da Shehu Tijjani yake. Yana magana cewa yanda aka yi manzon Allah ya fito. Yana magana akan ta inda Annabi Muhammad yake. Ta inda Annabi Muhammad yake, ta inda ya fito. Sai ya ce min kullika. Yace qauluhu, yana bayani ne, yana shirye, sai ya ce min kullika. Sai ya ce hiya majmu'u sifatil ilahiyyati wal asma. Shine dukkanin matattara kowane ɓangare na siffofin Allah da sunayen Allah. Yace qauluhu, yana sharhi ne, ja'altal kulla qabdatan min nuri azamatika. Shehu Tijani yake sharhin wannan. Wa ja'altal kulla qabdatan min nuri azamatika, sai ya ce al muradu biha hauna. Abin nufi da wannan a nan wajen, sai ya ce hiya, ya ce hiya suratul makhluqatu awwalan. Ita ce wannan suran nan da aka halitta da farko. Surar Annabi Muhammad kenan. Kaga min kullika, haka kuma nan waja'altal kulla qabdatan min nuri azamatika. Shehu Tijani yana fassara wannan ma'anar. Sai ce almuradu biha hahuna, abin nufi da ita a nan, ya ce hiya suratul makhluqatu awwalan. Ita ce wannan surar da aka fara halitta daga farko. Annabi Muhammad kenan. Daga ina aka halicce shi? Minan nuril kamili. Daga haske cikakke. Sai ce wahiyal haqiqatul muhammadiyya. Ita ce haqiqatul muhammadiyya, Annabi Muhammad kenan. Daga ina aka halicce shi? Minan nuril kamili. In kana da hankali kana jiyo ƙanshin ibara. Tunda kaji an ce annurul kamil, to dole akwai opposite ɗinsa, annurun naqis. Dole kaji an ce minan nuril kamil, saboda ai hasken nan rarraba shi aka yi, duk abin da aka ɗibi wani abu daga ciki, to yanzu ba kamil sunansa ba. Shi yasa da Shehu Tijjani zo nan sai ya ce hiya suratul makhluqatu awwalan, yana nufin surar Annabi Muhammadu. Sai ya ce minan nuril kamili, ai daga cikakken haske ta fito. To kaga akwai cikakken haske, to za a samu ɗayan ma. Sai ya ce wahiyal haqiqatul muhammadiyya, ita ce haqiqatul muhammadiyya. Sai ya ce wa ma tawallada anha, da kuma abin da ya haifu ya fito daga gare ta, ita haqiqatul muhammadiyya din, ita alhaqiqatul muhammadiyya din, min zawatil wujudi kullihi, na zatuttukan halittu duka. Sai ce fa innahu laha, lallai shi Annabi Muhammadu ko wannan hasken nan, an gane, gare ta, ita zati na halittu kenan, gare su ko zatuttuka na halittu, huwal Abul awwal, shine baba na farko. Huwal Abul awwal shine baba na farko, yanda dai Shehu Ibrahim ya faɗi. Fa innahu laha huwal Abul awwal, shine baba na farko gare ta. Tsaya mu ƙara maimaita nan kuji. Shehu Tijjani ne yake fassarar waɗansu salatai ko addu'o'i da yake fassara, sai zai fassara wannan faɗin cikin Jawahirul Ma'ani ne. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, shafi na 124, ga abin da yake cewa. Sai ce qauluhu min kullika, ya ce hiya majmu'u sifatil ilahiyyati wal asma. Sai ce wa qauluhu, faɗinsa kuma, wa ja'altal kulla qabdatan min nuri azamatika, sai ce al muradu biha hauna, abin nufi da ita a nan, ya ce hiya suratul makhluqatu awwalan, ita ce wannan suran nan da aka halitta ta farko, Annabi Muhammad kenan.
Daga me aka halicce shi? Minan nuril kamili, daga haske cikakke, hasken Allah kenan. Sai ce wahiyal haqiqatul muhammadiyya, ita ce haqiqatul muhammadiyya, wannan suran nan da aka halitta daga farko, wacce ta fito minan nuril kamil ɗin nan, daga cikakken haske na Allah kenan. Sai ce wa ma tawallada anha, da kuma abin da ya haifi ya fito daga ita haqiqatul muhammadiyya din, min zawatil wujudi kullihi, na zatittuka na halittu dukkaninsu, da kare da doki da alade da shedanu duk, wa ma tawallada anha min zawatil wujudi kullihi, da jaki da doki da alade da kare da dukkanin wata halitta mai sharri, min zawatil wujudi kullihi, ta wannan alhaqiqatul muhammadiyya ɗin nan ya fito. Sa'annan ita kuma alhaqiqatul muhammadiyya hiya suratul makhluqatu awwalan minan nuril kamili. Kaga yanzu fa in aka ce kowa ya koma asalinsa, komai Allah zai zamanto, saboda minan nuril kamil haske ne na Allah, ta shi aka samu as-suratul makhluqatu awwalan, suran nan da aka halitta da farko, wa hiya al-haqiqatul muhammadiyya, ita ce al-haqiqatul muhammadiyya. Kaga ta fito minan nuril kamil, ta Allah ta fito. To wa ma tawallada anha, da kuma abin da ya harhaifu ya fito min zawatil wujudi, kaga da abin da ya fito daga gareta, daga cikinta, daga gareta ita alhaqiqatul muhammadiyya din, wa ma tawallada anha min zawatil wujudi kullihi, dukkanin wani zati na abin halitta, dukkanin wani zati kakaf ya fito ne daga alhaqiqatul muhammadiyya. Ita kuma alhaqiqatul muhammadiyya ta fito minan nuril kamil, daga Allah take. Sai ce fa innahu laha huwal Abul awwal, da haka shi ɗin gare ta shine baba na farko ga halittar, shine baba na farko. Annabi Muhammad shine baba na farko. Daga ina ya fito? Daga cikin zatin Allah ya fito. Idan zai koma inda ya fito, sai ya koma cikin zatin Allah. Kai kuma in zaka koma inda ka fito, kai da kare da doki da shedan da alade, sai ka koma cikin alhaqiqatul muhammadiyya. Ita kuma alhaqiqatul muhammadiyya in aka ce ta koma, sai ta koma cikin zatin Allah. Daman ta nan ta fito, kaga komai Allah kenan. To wannan shine abin da shehu yake faɗi. Wannan shine abin da shehu yake faɗi. To kai ka san cewa minan nurul kamil ɗin nan shehu ya maimaita ta a gurare da yawa. Tsaya in ƙara komawa cikin Jawahirul Ma'ani ɗin dai, juz'i dai na biyun, shafi na 222, tsaka ya ƙara maimaitawa. Gashi ya ce qauluhu, yana magana ne akan shari'in wayannan abubuwan da yake ta yin shari'in su. Yace tajidu minha, ya ce ma'anahu, ma'anarsa, min surati allati ansha'aha min an-nuril kamili wa hiya al-haqiqatu al-muhammadiyya. Kaga ya ce ai na daga suran nan wacce ya halicce ta. Daga me ya halicce ta? Minan nuril kamil, daga haske cikakke, hasken Allah kenan. Sai ce wahiyal haqiqatul muhammadiyya, ita ce dai haqiqatul muhammadiyya din, ita ce dai haqiqatul muhammadiyya din. Kaga a can baya akwai wani waje da yake cewa farkon abin da Allah ya fara halitta shine ruhin Annabi Muhammadu ko? To tsaya kaga kuma akwai inda ya ce ruhin nan ba abin halitta ba ne. Za mu nuna wajen. Kaga a nan cikin juz'i na 1 shafe wannan juz'i na 2 shafi na 182, tsaya kaga abin da yake cewa. Yace awwalu mawjudin awjadahu Allahu min hadratil ghaibi, ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta, Allah ya samar da shi daga halara ta gaibu, sai ya ce huwa ruhu sayyidina Muhammadin, shine ruhin Annabi Muhammadu. To tsaya kaga kuma a baya a nan tsa'in nuna ma can gaba inda ya ce ruhin nan ba halittarsa akai ba. Gashi Ya zo ya janyo wannan, sai kawo wani bayani na wani Mursi. Yace kaga qalal Mursi, shi Mursi ya ce law kushifa an haqiqatil wali, da za a yaye haƙiƙanin waliyi, la ubida, to da za a bautata wannan waliyin. Saboda me za a bautata wannan waliyin? Sai Shehu Tijjani ya ce li'anna awsafahu min awsafihi, saboda ai siffofin waliyin daga siffofin Allah suke, wa nu'utuhu min nu'utihi. Sai ya ce wa ma'anar wali, ma'anan walihi a nan huwa al-insanul kamil, shine al-insanul kamil ɗin nan. Sai ya ce wa huwa al-khalifatul a'zam, shine halifa na Allah mafi girma, kutubi kenan. Sai ce wa haza ma'ana qaulihi ta'ala, wannan shine ma'anar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, aw man kana maitan fa ahyaynahu. Sai ce wa qad qala Muhyiddin, Muhyiddin ya faɗi fil insanil mahjubi, kaji shi ba insanil kamil ba ne. Muhyiddin ya faɗi fil insanil mahjubi, cikin mutumin da yake mahjubi, ya ce laysa bi insanin, ya ce shi ba mutum ba ne, ya ce huwa shubuhul insan, shubuhul insan ne shi, amma shi ba mutum ba ne, mahjubi kenan. Al insanul kamil shine arifi, shine kutubi, shine halifa. Kai da kake mahjubi, to kai shubuhul insan ne kai. Sai ya ce kazatil mayyitati, shi mahjubi kamar zati ne matacce, allati la ruha fiha, wacce ba ta da ruhi cikin ta, shi mahjubi. Sai ce fahiya zatul insan, sai ce eh, zati ne na mutum, walakin sai dai la ruha fiha, babu ruhi a cikin ta. Sai ce wa haythu yusma'u fi kalami sufiyati, ya ce ta yanda ake ji daga cikin zancen sufaye, annar ruha, lallai ruhin nan da kake gani, ghairu makhluqatin, ba a bar halitta bace. Ruhin nan da kake gani ba a bar halitta bace. Annar ruha ghairu makhluqatin, ruhin nan ba a bar halitta bace, bal hiya qadimatun azaliyatun, da daddiya ce, azaliya ce. Sai ce yushiruna ila hadha ruhi, suna nuni ne zuwa ga wannan ruhin, wa hiya safa'ul ma'rifati ba'da al-fathi, fa inna sahibaha yaf'alu ma yuridu fi kulli ma aradahu, yuhyi al-mauta idha sha'a wa yunadiha fatujibuhu musri'atan walau kanat ramimatan, wa yusmiru ash-shajarata al-yabisata fil hin idha sha'a. Kaga nan ya ce ruhin nan ba halittar ta akai ba, sannan can kuma ya ce ruhin nan ce ta Annabi Muhammadu. Kamar yana nuna ma cewa Annabi Muhammadu cewa da kake kallonsa haka, asalin hasken nan nasa ba halittarsa aka yi ba, asalin haske ne ta cikin Allah ya fito, shine ruhin nan, ruhin nan na Allah ne ya sa masa. A wannan Kiristanci kenan. Shi yasa ita ruhin fitowa ta yi, hatta a can da na karanta ya bayyana haka, gurin nan da na karanta ya bayyana haka, ita ruhin nan fitowa ta yi fa, ba halittar ta fa aka yi ba fa, fitowa ta yi. Kaga awwalu mawjudin awjadahu Allahu min hadaratil ghaibi, dama akwai ta, ai fitowa ta yi. Kaga huwa ruhu sayyidina Muhammadi, daman akwai ta ita ainihin ruhin. Shi yasa a can da ya ce annar ruha, ya ce ghairu makhluqatin bal hiya qadimatun azaliyatun, ita wannan ruhin qadima ce, azaliya ce, shi yasa fitowa ta yi ta cikin halarar Allah. An gane, fitowa ta yi, amma ana magana samar da ita, an gane, fito da ita. Shi yasa ya ce awwalu mawjudin, sai ya ce aujada wallahu min hadaratil ghaibi. Kaga wato ainihin abin hasken nan ainihi ba halittarsa aka yi ba, shi hasken ta cikin Allah ya fito, bayyana shi aka yi, dama akwai shi. Shi yasa zaka ji suna tun gabanin Adamu can akwai hasken ka. Daman ainihin Abin akwai shi, fito da shi aka yi, bayyana sa aka yi, ainihin sa ta Allah ya fito. Wala wannan kafirci ne. Wala wannan kafirci ne tsantsa. To kaga ta inda suka samo wannan abin. Shi yasa wato a gurguje zan sa number waya, kamar yadda na ce abin da muka so mu ji shine, shin wayannan waƙoƙin da wannan yaron yake faɗi, shin musulunci ne ya je ya ci gaba da yi, cewa Annabi Muhammadu ya fito ta cikin zatin Allah, Allah ya zama Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ya zamanto Allah, ya shafe ɗaya ya tsaya, ya shafe biyu ya tsaya a namba ɗayansa, yana ta kaɗaita buwayar ainihinsa? Daman duk wannan musulunci ne. To wallahi abin da muka so kenan mu ji. Shi yasa an ce shi Malam Usman da littattafai ma ya tafi, saboda shi a zatansa cewa gurin ilimi aka je, magana ilimi za a yi. To amma da aka je sai aka yi magana wanda ba ta wajen ilimin ba. Ba a yi ta wajen ilimin ba. Kamata yi a zo a tutse mutum duk a sa waƙoƙin da yaron ya faɗi. Wannan shine ainihin abin da an yi an taimaki al'umma. Da kace annabi ya fito ta zatin Allah, ina ka ga wannan a musulunci cewa ai ta zatin Allah ya fito? Da kace Annabi Muhammad ya zama Allah, Allah ya zama Annabi Muhammadu. Da kace Annabi Muhammadu ya zama to daidai da Allah, wannan duk a wani littafi ka gani na musulunci, a wani hadisi, a wace aya? To abin da jama'a suka yi tsammani kenan malamin mu Allah ya ƙara lafiya Sheikh Ibrahim Khalil zai yi, sai dai kash sai aka ga saɓanin haka, wanda ai su ba zai yiwu ba in dai ba a gano illar ba, ba a gano matsalar ba. Kuma akwai waɗanda har yanzu suna ganin yaron nan ba kafirci yake yi ba, har yanzu suna ganin ba shirka yake yi ba. Amma da a ce su malaman da suka yi kira ɗin sun hazzara shi, an sa waƙar, an danna, an faɗi, an gaya masa wannan shirka ne, to sai kuma a tilasta shi ya fito ya janye wa'annan waƙoƙin nan, ya fito ya ce wannan waƙar shirka ce, ba inda Annabi Muhammad ya fito ta zatin Allah. Ya ce wannan waƙar shirka ce, ba yanda Allah da Annabi Muhammadu ya zama Allah, Annabi Muhammadu shi ma Allah ya zama Annabi Muhammadu, shi da shi babu shirka, wannan ba musulunci ba ce. Kaga inda to an samu ci gaba kenan. Ma anya ku haka zai yi? To Allah ya sa mu dace, Allah ka dora mu kan daidai. Mu dai abin da muke yi shine mu yi wa al'umma bayanin tauhidi. Mutum kuma ya bi wannan yana hannun Allah. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar. Da aka tomo karkare mu yi bayani, in alayka illa albalag, abin da kawai za mu iya kenan. Amma ku kuna da wani abu wanda za ku iya yi bayan wannan, shine ku tankwar wanda ya shirka ya janye shirkarsa, ku tankwar wanda ya kafirci ya janye kafircinsa. Haka ake tsammanin za a yi. Amma yanzu shi yanzu yaron har yanzu yana ganin shi wannan ya ce Annabi Muhammad ya zama Allah tauhidi shine ainihin tauhidin sufayen ai. Annabi Muhammad ainihin sa Allah ne, duk shine fa abin fa. A wala ba Allah ba ne. Ka dai ji sun faɗi wannan ruhin nan ba halittar ta akai ba, kuma wannan ruhi samar da ita akai ta cikin halarar gaibu. Daman akwai ta ita, daman akwai ta, daman akwai ta, daman akwai ta ainihi. Shine awwalu mawjudin awjadahu Allahu min hadaratil ghaibi, tanan ta fito. Sai ce huwa ruhu sayyidina Muhammadin. Summa nassala Allahu arwahal alami min ruhihi. Yan uwa ku yi haƙuri da Allah, za mu sa number waya, an ɗan samu matsala ne, za mu sa number waya. To wala abin da muka yi tsammani kenan, yan uwa ku yi haƙuri, za mu sa number waya. Amma mu yanzu har yanzu ba mu gane ba fa. Yanzu wannan waƙoƙin da ake daidai ne kenan, ya je ya ci gaba da yin su kenan, cewa Annabi Muhammad ya fito ta zatin Allah daidai ne kenan, ya je ya ci gaba da yi komai. Kaga ya kamata a ce wato al'umma sun gane gaskiya. Wannan shine. Kuma yawanci abin da nake gani in ana Gudan bayyana wa al'umma daidai ne saboda kada su yi zagi, to wannan kuma kaucewa hanyar Allah ne. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Al'umma sun gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Anwar. Ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah.
Na'am, ana jin ka.
Allah saka muka da alheri, malam, kai yanda baka la Allah rufa muna ci.
Amin.
A wato malam, ana ba mutane ahalin abin. Shi wani malamin da ya je zan shi da kan bidan. Da haka zai je ya shafitar da zai je ya wawatar da hankali su kai ba kuskure ba, wannan ma bai kuskure ba, ana neman zaman lafiya, kaza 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 kaza. Kaga mutanen da batun tauhidi bai dame su ba, musamman shi wannan Khalilin, wannan malamin tauhidi bai dame shi ba, ba abin da ya dame shi na tauhidi. Ya da yayi mulki, ya samu yayi siyasa, shine kawai abin da yake buƙata. Wannan maganar da wannan inda shi wannan malamin da aka zama da shin da gaske yana so a yi tauhidi gaskiya, zai hana, zai kawo, zai karɓi hujjan malam mai isa, ya karɓi hujjar shi wannan matashin, shi mukarar da shi ala kitabu sunna. Shin abin da yaron ke faɗi haka ne? Yi wa kawo waƙoƙin mu gani, a ji wakan, a ce wani wakan da kai, wakan da kai kaza kaza, wannan waƙa shirka ne, ba da asali cikin shari'a. Wannan kuma a bar mu, amma in aka ƙyale yaron, shi malam Khalil bai fito ya zo ya yi bayani ba, ko yaron ya zo ya janye waƙoƙin da ya na shirka ba, to wallahi suna ba su ne musamman wanda suke batar da mutane. Domin yaron da yake waƙa irin wannan waƙoƙin a dariƙan Tijjaniya, akidan dariƙan Tijjaniya kenan. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin asken Allah ne, Allah ya bayyana cikin asken shi halicci Annabi Muhammad. Wannan da haka ga ba wanda ya taba kiran shi wani wakan kaga ya sawa ma shari'a. Saboda wannan yana cikin akidan dariƙan Tijjaniya, manzo Allah aske ne cikin asken Allah. Ba haifi Annabi Muhammad kamar yadda ake haifan kowa kan aure ba.
Wato wannan ita ce maganar Shehu Ibrahim kenan.
Yawwa, ka gani ko? Shine wannan, shi wannan
shi wa ma wulida wala walada lahu.
Wala walada lahu wala naka. To kaga wannan shine hakikatul muhammadiyya. Wannan shine salatul fatihi lima uglika. Wannan shine jawharatul kamal. Da haka kaga suke doka shi zikiri suke yi ma cewa ai manzo Allah ai nuri ne, ai kaza kaza. Duk sai da kaga dan ɗariƙa Tijjaniya ce yana batun an-nur, nur, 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 asken manzon Allah yake magana cewa ai asken manzon Allah banda ne cikin, wato juz'i ne cikin asken Allah subhanahu wataala. Kuma wannan shi malamin nan ya fa san wannan fa shirka ne, amma don ya darata wa mutanen duniya rai saboda biyan bukatan, saboda ko me yake buƙata ne, ko fetanci ne. Allah shirye da mu, Allah kiyam da irin wannan malumman. Amma gaskiya a ce irin wannan malumman suna cikin majalisar malumma, a samun al'umma su daidaita yayi wuya, malam. Wallahi samun al'umma su daidaita yayi wuya, saboda kowa ba zai ka yanzu in da ce da hada kai ko da zamna zama musulman mu zama su siya da ya kai dan ɗariƙa bar dariƙan Tijjaniya, kai dan Izala mai yake yi kitabu sunna, to a kawo kitabu sunna ala manhaj salaf salih, a auna shi da ayyukan kowa, a gani shin wani akida nake kan akida ta farki na daidai. Sun sani amma ba za su yi ba, saboda cikin majalisan akwai Ahlus sunna, akwai abin nan shinkafa wake haka yada. Da haka kowa na kare self interest shi na a majalisar malumman. Wannan shine maganar gaskiya. Da haka a daina yaudaran talakawa da irin wannan hade-haden kan nan, wallahi ba zai kai mu ko nawa, shi dai kai mu ga asara. Wannan shine abin da ke son gaya, domin gaskiya wannan waƙoƙin da ka zo ka aska wayan ya mala alkan Allah, Allah sa waye gari ku ne majalisar malumma. Muna roƙa Allah subhanahu wataala, Allah daga kafadan ku, Allah kiyaye ku da zalunci.
Amma ka san wani abu, anya ko za mu shirya da su? A ai kana ji, gwara mu zauna daga gefe. Gwara mu zauna daga gefe, saboda kana ji babu yanda za a yi ka ba mu abu kuma ka san wani abu, babu yanda za a yi ka ba mu bulala a idan mutane sannan ka biyo ta baya ka karɓe ta. Jama'a suna kallon mu da bulalar da ka ba mu, kai kuma ka karɓa ta ƙasa, wannan ba zai yiwu ba.
Muna roƙon Allah, Allah sake al'amari, saboda yanzu arewacin Najeriya ya zama kaman jahilci ne ya fi karatu yawa. Wannan kuma babban babban riski ne da ke tunkarin al'umman musulman Najeriya.
Jahilci ya fi ilimi yawa.
Ka san wani abu?
Shi da abin da muke gudu.
Malam Akaramuka Allah, kaga wannan waƙoƙin da na sharhi akai na wannan?
Allah kare, na'am. Na'am.
Shi karan kansa Malam Usman Mai Dubun Isa, wallahi cayi bai taɓa tsammanin, ya ce sharhin nan da na yi na waƙoƙin nan da yaron yake, shi bai taɓa kawo wannan ba ma. Wallahi haka shi ma Malam Usman ɗin ai ya ce. Ai ya ce abin ya bashi mamaki. Wato shi yanda ya ɗau abin ma ya wuce nan. Shi yanda yake kallon abin ma ya wuce nan. Wallahi haka ya ce.
Ai ni tun da ka na farko ban taba ji ba, ban taba ji ba rayuwana. Tun da ka aska na farko na ji na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle yan ɗariƙa Tijjana sun halaka da mutane. Da haka kaga malam, ka lura da wani abu guda. Ka lura da wani abu guda, kashin magana nan. Za ka ga kamar shetan ya fi karkata na jahiliya kan yaro. Saboda a tara mai mabiya da yawa. A tara mai mabiya da yawa. Ka san da shetan ke aiki kenan. Idan ya ga kana halakar da mutane, shi ya tara maka mabiya da yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya tsare.
To wannan abin shine ya yaudari yaron yake zuwa ke irin wannan wakokin nan, wanda wakan muna gode ma malam, muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya cire irin su Malam Usman Mai Dubu Isa. Kaga alal akalla yayi matafiyan manzo Allah wani abu. Ya aska mutane menene akidan dariƙan Tijjaniya. To kaga wannan za su fara ce mai dan izala ne ko bai da alaka da dan izala. Kai malam kana zuwa baka da alaka da yan izala, baka cikin ƙungiyar izala. Ni nake magana ba cikin ƙungiyar izala. To amma su suna wasa da hankalin jarirai, sai ce ai duk wanda ke inkarin Tijjani ko Inyasi, sai ce ai wannan dan izala ne. To Allah sa mu dace, Allah kiyaye mu da zamiyar shaitan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan majalisar maluman Allah shirye su, Allah taba zuciyarsu su ga daidai su tabbatar da daidai. Wannan shi da iyakan magana na. Jazakallahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Ga wa'insu suna ta kira. Eh, ku dan yi haƙuri da Allah, wa'insu suna ta kira. Ga wa'insu suna ta kira, ku yi haƙuri da Allah. Za mu ɗauke su. Ga Yahuza nan. Assalamu alaikum.
An ta lafiya kalau malam, ya ijtihadi malam.
To alhamdulillah, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace. Na'am.
Malam, Allah ya taimaka malam. Malam, gaskiya malam, karatu ya fito fili malam.
To Allah ya tsare, Allah ya shirye su, to Allah ya sa su gan shi.
Ba don komai ba sai dan malam yanzu wallahi malam akwai wani yaron da muke tare da shi. Malam dan faira ne sosai malam. Malam, yaron in ka gan shi ka kan shi malam.
Kana da matsalar network ne. Ya salamu. Dan uwa ya fara magana amma yana da matsalar network, tsaya mu ɗau wani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, Muhammad Ahmad Sibawaihi da Saudiya, Riyadh.
Malam Muhammad Ahmad Sibawaihi daga Saudiya, Riyadh.
Saudiya.
Na'am.
Na'am, a karamar Allah. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya kara lafiya da imani.
Kai ma Allah ya saka ma. Amin, kai ma Allah yi ma.
Eh, abin da Allah yake bawa na aljanna akan taimakon addininsa bisa kowa na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah maka da sauran irin masu aƙida irin taka.
To Allah kai ma yi ma fiye da yadda ka roƙa mana.
A karmakan wannan abin da kace ta ƙoƙari na fitar da shi. Wato mu gode wa Allah. Ka san me yasa na ce a sake gode wa Allah?
A.
Wato wannan maganar wallahi ni tun ina yawo nake jin su suke faɗa. Annabi Allah ne, saboda daga jikin Allah haskensa aka yi annabi. Wannan maganar da kake faɗa tun ma kafin ka fara buɗe wannan littattafan wanda shi Tijjanin yake rubutawa. Wallahi sun daɗe a yi masu Mala Ibrahim Khalil za su faɗi gaskiya, ba dan suna tsoron zaki ba ko dan wani interpret haka irin nasu na su Nura Khalid, duk irinsu in za su faɗi gaskiya, wallahi tallahi sun san wannan abun haka yake. A karma kallahu sun sani, Wallahi tallahi abin da yaron nan yake faɗa gashi nan yanda ka karanto shi a cikin littattafan Tijjani da Inyas, haka ne maganar take. Amma wai ga gaskiya an sani a cikin da fa yanzu har ba a faɗi ɗaya ba. Wannan da haske da maganar Allah ne, Allah ya cikin koyi da Allah kowa ne, da irin wayannan maganganun da suke ta yi ba. Wannan Allah ne ya yi amfani da yaron da shi Mai Dubun Isa ɗin aka fara zaman, aka fara sake fito da wannan harkar don mutane su gane. Amma kuma an je wajen ka kuma kai kana cewa kana yi ahli sunna ne kai, a cikin baka san hikimar da zaka tsiye yaron yanda ka faɗa, kawo Qur'ani ko hadisi, kawo magabata yanda suka faɗi wannan. Ai haka ne malam, ko ba gaskiya ba?
To Allah ya kyauta.
Amma sai a yi shiru kuma kawai abu ta kasa kawai a ce shikenan. To yanzu shikenan, yanzu yaron ya je ci gaba kenan, mutane a bashi haka wannan kalmar daga biyu ya shafe ya koma ɗaya, a tafa haka kenan.
Wai daga biyu ya shafe ya koma ɗaya.
Ya haka ya dinga faɗa. Shi kuma shi Tijjanin ma ko in ya ba shi ne daga kuma ma shi ya ce ya zama ɗaya, shi yaron ma dama ba karatun suke ba. Wallahi tallahi kuke wasu ilimin. Yanzu ina yaron ya san ma yadda zai wani buɗe, ya je da littattafai ma wajen mukabalar ya fi wajen shida ko bakwai, amma kaga da yake lakkana masa magana suka yi, kaga ya waya dinga surutu yana ta maimaita abu, wani wai ya tashi daga aiki in babu kaza babu kaza. Ai wannan dai mu dai mun ƙara gode wa Allah, Allah ya sa ka haska an sake fahimtar abin da waƙoƙin wannan yaron yake duk shirka ce a fi. Dai muna roƙon Allah, Allah ya ƙara muku lafiya da imani da yi da ikilasi.
Amin, amin. Allah ya muku kuma.
Eh, jazakallahu khair.
Amin. Za mu gani akwai waɗanda suka kira, ina ganin su kaɗai zan ɗauka sai in tashi. To wannan ɗan abin da muka yi tsammani kenan, kamar yadda kuka ji zai fito daga shi shugaban malama, shine wayannan waƙoƙin shin shirka ne ko ba shirka ba ne, a ci gaba da yin su cikin al'umma ko dai a dakatar da su? Wannan muka yi tsammani, amma ban mu ji wannan ba gaskiya. Assalamu alaikum, na'am.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shek, ina wuni, ina gaji, ya ƙoƙari shek?
To alhamdulillah, ya wajen?
Ya jiki kuma, ya iyali, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah, malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, kuma Allah ya saka muku.
Eh, kuma ya tsare ku, ya tsare muku mutuncin ku.
Amin, amin, Allah ya
Eh, wato irin wannan fitowa da kuke yi, kuke faɗan gaskiya wa kowa da kowa. Wato abu ne wanda yake kamar a gurin su wa'annan da suke ganin kansu shugabanni ne ko manya, wato kamar barazana ce a gurin su, wanda abu ne san gaskiya hakan take. To amma saboda a haɗa gwiwa, wannan ba ma haɗin baki ba ne, haɗin gwiwa ne. Dan a haɗa gwiwa wai a zauna lafiya. Eh, wai shine sai aka zo aka yi wannan abu. Kuma wannan a malami ya daɗe yana irin wannan abubuwa, wanda abu ne a fili kowa ya sani. Sannan kuma kira da ya fito kuma wai saboda wai a nuna wa mutane wai komai ya wuce, wai sai aka ɗauki limanci, wai sai aka ba Malam Usman Mai Dubun Isa wai yayi limanci. To kaga wannan abu ma akwai wani abu da aka kulle, aka wani ɗan saka shi a gefe saboda a nuna ma mabiya da mutane, sauran mutane cewa ai komai ya wuce, ai yanzu ma gashi Malam Usman shi ya zama liman, ai yanzu ma gashi shi wancan yaron da yake wannan rashin mutuncin yake haɗa yake mai da manzon Allah Allah kaza kaza, ai gashi ma har ya bi shi a baya ya yi jami, ai gashi ma shugaban maluma ya bashi matsayin, ya ba Malam Usman matsayin limanci, har shi kuma ya koma bayan shi. Wani abu babba a nan gurin da aka kulle aka ɓoye saboda mutane, amma duk mai hankali ya riga ya sani. Kuma wallahi malam, ni ban taɓa magana da Malam Usman ba, ban da nan shi ba, ban san ma zan same shi ba, amma wallahi malam ni na san shi abin da ya je ya gani a wannan gurin ya ƙarasa kimar wannan shugaban malaman ta faɗa gaban shi, ya ƙara sawa cewa tabbas ba dan Allah ba ne ake wannan abu, ya ƙara sawa ya ji shakku, wato zuciyar shi ta raunana akan abin da ya ji a bakin shi.
Fahimtar ka ne.
Lokacin da an yi hira da Malam Usman Mai Dubun Isa, me yasa bai gaisa da wannan yaron ba? Ai akwai abubuwan da ya faɗa, ai abubuwa ne wanda hakan kamata. Wannan abun akwai yaudara wato a ciki wannan abun. Wannan malamin shi na taɓa ji ya taɓa cewa ba wai jin kiɗa, wanda ma baya jin kiɗa ma, kamar ya wato ya mai da jin kiɗa da waƙa halal ne. To kaga irin wannan abubuwa malam, akwai abubuwa da yawa a ƙarƙashin. Sannan kuma shi littafin da ka ɗauko karanta na Shehu Ibrahim da shi Tijjani, duk wa'annan abubuwan fa da suka kawo ba su kawo wani littafi guda ɗaya sai reference da shi ko aya ko hadisi ko magana wani malami magabaci cewa ai shi ya faɗi wannan a inda muka ɗauko. Su suka fito suka faɗa, suka yi abin da za su yi, suka kuma ɗora mutane a kai, suka zo suka cuci 'yan uwanmu, suka raba mu da su, suka ba su wata aƙida ta rashin mutunci, ta kafirci. Yanzu 'yan uwanmu sun ɗauka suna ɗauki da sa yaƙanmu da shi. Wato wanda ma bai yarda da wannan abun ba daidai yake da kafiri. Su yanzu mu yanda suke ganin mu, mu kafirai ne. Su haka suke gani, ko haka yake a littafin. Kun sha karanto mana wannan abu. Duk da cewa fa ƙoƙari ake a tafi tare a tsira tare. Amma wallahi malamin nan kawai addu'a za mu mishi, Allah Ubangiji ya shirye shi.
Amin.
Allah Ubangiji ya shirye shi. Allah sa ya dawo gaskiya yanda ya kamata.
Amin.
Ahlus sunna ne mun da.
Jazakumullahu.
Allah ya taimake shi.
Amin.
Wa malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To ga wani ɗan uwa yayi kira, ku yi haƙuri da mu kiransa.